Bana ya ɓallo rikici da 'yan sandan Borno, sun kusa illata matar shi. M Sharif ya gwangwaje G-Fresh da tsaleliyar kyauta. Bana dai ya ɓallo rikici ne da 'yan sandan Borno tun bayan da wani ɗan sanda ya zagi uwarsa, ya zagi ubansa, shi ma Bana ɗin ya rama. To daga nan ne fa cakwakiyar ta soma. Lalle shi dai Bana ya bayyana hakan a shafinsa na TikTok, inda ya ce yana neman a bi masa haƙƙinsa bayan da 'yan sanda suka ƙwace mishi mota, sun ƙara bin shi cikin dare kusan ƙarfe 2, inda suka shiga gidansa suka ƙwanƙwasa, matarsa ta buɗe, inda suka yi kace-kace da gidansa, suka nemi su illata mai mata. Suka nemi su ƙwace wayanta, ba da dan dai Allah ya sa tana da ciki ba, to da abin da za su yi mata sai ya fi haka. Lalle Bana cikin ɓacin rai ya nemi da mutane da su taimaka masa kan wannan kes da yake rikici da ɗan sanda. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, wannan zalunci a iya Maiduguri ne ake yi ko kuma kowace jiha a Najeriya ana irin wannan zalunci? Ni ne ɗan sanda ya zagi ubana, ni ma na rama. Wannan ya sa suka riƙe motata. Daga bisani ƙarfe 2:30 na dare suka je gidana, suka buga ƙofar gidana, matata ta buɗe, suka keta mata haddi, suka zage ta uwa da uba, suka ci zarafinta, suka yi kace-kace da gidana, suka ci mutuncinta, za su ƙwace mata waya, ta nuna ba za ta yadda ba, sakamakon sun ganta da tsohon ciki suka ƙyale ta. Shin jama'a, uban ɗan sandan nan ya fi ubana ne? Ya zagi ubana na rama? Tsakani da Allah fa. To jama'a, ina so a ƙwatan min haƙƙina. Duk wanda yake ganin zai iya taimaka na akan wannan al'amari, dan Allah dan Annabi ina neman taimako. Ni dama Allah ne gatana, saboda mutanen nan suna nema na da sharri. Baya da za yi ɗan sanda da uniform ya zagi ubana dan na rama, a ƙwace mun mota, sannan kuma a zo a yi attempting a zo gidana. Mota uku suka zo gidana. So saboda haka ubansa bai fi ubana ba, kuma uban babansa ya dake hancin uwarsa. Kamar yadda ya zagi ubana, shi ma ya ci kutumar bura ubansa. Idan za su riƙe motar, su riƙe motar, kuma Allah yana gani. Sannan kuma insha Allahu, in Allah ya yarda, ina so duk wanda ya kalli wannan bidiyo, idan kana da damar da za ka taimaka min a bi min haƙƙina, a bani motata, dan Allah dan Annabi ina neman wannan taimako. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Muna kira ga mahukuntan Borno Maiduguri, bai kamata a ce Shehun Borno yana cikin Borno, Zulum gwamnan Borno yana cikin Borno, Kashin Shatima mataimakin shugaban ƙasa ɗan Borno asalin Kanuri. Ta ya za ku bari wani bara gurbi wanda ba ɗan asalin jihar ku ba ya ringa yin amfani da kakin ɗan sanda domin tozarta 'ya'yanku? Wannan ba daidai ba ne. In dai mutum Kanuri ne cikakke ɗan halak na asali, to ba fa zai bari a ringa cin zarafin 'yan uwansa Kanuri ba. Mu da muke Hausawa 'yan Arewa mun san cewar duk inda Kanuri yake lallai yana kishin 'yan uwansa. Saboda haka muna kira ga mahukunta da Shehun Borno da masu faɗa aji, lallai wannan jami'in ɗan sanda Babalola ya takura wa al'ummar cikin garin Maiduguri, ya hana su sakat. Ba mu san ina ya samu wannan power ba. Mu dai mun san babanmu Shehun Borno adalin sarki ne wanda yana jagorantar al'ummarsa bisa gaskiya da amana. Saboda haka ya babanmu, muna kira da dan girman Allah a kira wannan jami'in ɗan sanda a tsayar da shi. Kai a koken al'ummar jihar Borno suna buƙata a kori wannan ɗan sanda daga jihar Borno domin jin daɗi da walwalar 'yan jihar Borno. Al'ummar Borno Maiduguri, in dai ka san kai Kanuri ne ɗan asalin jihar Maiduguri, to kuma su wannan matsalar ta shafi kowa da kowa a cikin garin Maiduguri. Ta ya al'ummar Kanuri asalin 'yan jiha Borno garin Shehu za ku yi sakaci a ce a kawo muku ɗan sanda ƙwara ɗaya Bayarabe wanda yake hana 'ya'yanku zaman lafiya? Wannan ɗan sandan da kuke gani sunansa Babalola, wanda ya shahara wajen cin zarafin 'ya'yan mutane a cikin garin Maiduguri. Jama'a, wannan ɗan sandan a cikin watan Ramadana da ya gabata, shi da yaransa sun kashe jami'in Hunters da suke bawa garin Maiduguri kariya. Sannan sun jigatar da wasu daga cikin jami'an nan na Hunters. Me yasa? Saboda su asalin 'yan jihar Maiduguri ne. Ba tare da sun aikata laifin komai ba, wai kawai saboda sun yi dare. Haka zalika a jiya mun shiga garin Maiduguri domin gudanar da ta'aziyar. Bana ya ɗauke mu ya kai mu hotel ɗin da muka sauka. Sai na manta makullin ɗakin mu a inda muka ci abinci. Abun mamaki, bana har ya kwanta a ɗakin iyalansa. Haka na taso shi na ce da Allah ya taimaka mana ya zo wannan restaurant da muka ci abinci ya duba makullin ɗaki da muka manta. Tasowarsa ke da wahala, Yana zuwa ba a ma ga makullin ba, ya zo ya same mu, ta ya za a yi a buɗe ɗaki? Gashi mun biya kuɗin ɗakin hotel, daga mu je mu ci abinci mu dawo, ɗaki ya kulle, kuma mun kulle ɗaki kuma ba mu san inda makulli yake ba. Komawarsa gida, hanyarsa ta tafiya gida, haka kawai ɗan sandan nan ya tsayar da shi. Ya fa tsaya ba komai ba, ba mu sani ba ko dama jin haushinsa yake ko yaya oho. Daga mai da magana kawai ya buɗe baki ya zagi iyayen Bana. Haka yasa Bana bai wata wata ba, matsayinsa na cikakken ɗan halak, saboda uwa ba tafi uwa ba, saboda kawai ka saka kakin ɗan sanda, wace doka ta baka dama ka ci mutuncin mutum, kai da ya kamata ka ba wa mutum kariya? Bana ya rama zagi. In taƙaice muku jama'a, wa'innan wannan azzalumin ɗan sanda Babalola sun ƙwace motarsa, sun kai ta ofis ɗinsu sun ajiye.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Umar M Sharif ya gwangwaje G-Fresh da tsaleliyar kyauta. Umar M Sharif ɗin dai ba a taɓa ganin shi da G-Fresh ba sai a wannan karo, karon farko kenan. Shi dai Umar M Sharif kowa ya san cewa mutum ne wanda yake da sauƙin kai, wanda in ba don haka ba babu abin da zai haɗa shi da su G-Fresh ma su shigo inuwarsa. To lalle da G-Fresh ya kai wa shi Umar M Sharif ɗin ziyara, wanda hakan har ta kai ta kawo shi ma M Sharif ɗin ya ci bari a rama wa kura aniyarta, inda ya zo har hotel ɗin da G-Fresh ɗin yake kuma ya kai masa kyauta. Lalle wannan kyauta dai ta zo ne daga studio inda ake rera waƙa na Umar M Sharif, wanda ya kai wa G-Fresh, duk da cewa dukansu mawaƙa ne. Lalle wannan kyauta ta tafi da mutane inda sai dai wanda ya kalla. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku yadda M Sharif ɗin ya gwangwaje shi G-Fresh ɗin, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, Umar M Sharif ya kawo mani kyauta, ku zo ku gani. Ya ina relaxing a ɗakin hotel ɗina, so Umar M Sharif ya kira wani ya ce min ya kawo mu ne wata kyauta. So ban san kyautar me ba, ko kyautar kuɗi ce, ban san. M Sharifi, waye yake wasa da legend? Eh, darajar Umar M Sharif ko zan daina cewa Umar uwar. Eh, darajar sunan Umar M Sharif, kun gane? Zan daina cewa Umaru uwarka. Eh, to dan Umarin uwar maƙiyanka. A ne ne? Daga Sharif Studio, daga kamfanin Umar M Sharif. To wannan menene? Gajeren wando ne ko kuma eh? Dan matso mana mai kyamara, dan matso mana mai kyamara.
Kanka ya kamata ka yi.
Ok nan? Ok. Wai me ake yi ne? Kai? Hasko min nan ka gani. Abdul M Sharif da wace ce wannan?
Maryam Booth.
Da Maryam Booth? Ah! Tsohuwa jiki duk kashi. Amma sai kyau ɗan kan uba. Maryam Booth ba? Wannan kuma menene? Abdul M Sharif ya yi kyau a nan gurin. Kai! Maryam Booth. Kamfanin Umar M Sharif, kun gane? Sannan eh, dan jakar ubansu za a koma cewa ba dan umarin uwasu ba. So yanzu za mu switch mu canja. Akwai mugun respect a tsakaninmu. Tun sanda na yi waƙan Kano to California, lokacin ba a wani TikTok, ba a wani waye. Umar M Sharif has been hitting like 13 million stream. Kun gane? Umar M Sharif was a legend. Yau ana maganan a waƙa a Hausa, duk wanda bai san Umar M Sharif ba ko, to sai dai baka jin Hausa a duniya ko kuma a bayan duniya kake. Eh, dan jakar ubanka, ba dan umarin uwarka ba wannan karan.
Ce design ne da aka yi na series ɗinmu mai suna Soyayya Ta, wanda za mu fara sakan shi a ranar 16, ma'ana 16 na April ɗin nan. Eh, a YouTube channel mai suna Umar M Sharif.
Umar M Sharif. Ku je ku yi subscribing to his YouTube channel, za ku ga more information. Sannan sabon fim ɗin nan da zai fita, wai mai sunan fim ɗin?
Sunan Soyayya.
Soyayya Ta.
Yawwa, Abinda nake ƙoƙarin gaya musu shine sunan YouTube ɗin Umar M Sharif, ƙarfe 8 daidai ranar on the 16th of wannan April ɗin.
Soyayya Ta.
Sai kuma akwai gidan TV na Saira Movies TV, zai riƙa zuwa a wannan ranar 16 ga watan ƙarfe 8:30. Soyayya Ta sunan shi.
Soyayya Ta. Eh, zarmalulu na. Zarmalulu, na gode, amma ya kamata ka dan zauna ka dan Mana magana ake ta Kawai ni na fi ka tsawo ne.
Dan sha ruwa. Gaskiya ne. Fresh.
Mana magana ake ta aljani.
Kai, wallahi ina ƙaunar Babiyana.
Babiyana ai.
Mu da Babiyana na 5 and 6.
Ni na gaya maka dole sai na sai ta ku ai.
A da ma sai ta muke. Wallahi, wallahi Babiyana.
Ku ci gaba, na ji, ku ci gaba da Yawwa.
An gobe ma zan kira ta. Ai Babiyana ta mu ce.
Ba matsala.
Ni matsala ta gidan haya ba na so. In ba dan haka ba, da ina da wani gida da zan sa ba.
Da ka aure ta.
Na aure ta.
Kwanta madara.
Kai mai bakin zarmalu. Bakin zarmalu nan.
Ayya ayya.
So kun gane ba jama'a, eh mana, one family, united we stand.